بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن مثل عيسى، ba da imala ba, malam na shi da imala takliliya ko. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. Malam na biyu shi kuma da badali ko. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. Kun a nan ba da waƙafi ba kamar yadda malam Nafi, sai da zaka biya da ikhfa'i, kun sannan fayakun, kun fayakun. Wancan ko kun sai ka shigar da nuni sannan fayakun, ka kai waƙafi kenan, ba kuma sakta ba ne, waƙafi ne a wajen malam Nafi. Nan kuma babu. الحق من ربك, nan ma ba waƙafi. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. آمين يا الله. Allah mana muwafaqa. Allah ya amsa mana. Allah ya ji kamala. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الله الأرض ومن عليها. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا من لدنك علما نافعا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. قال تعالى: إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. Insha Allah waɗannan ayoyi Ubangiji subhanahu wata'ala yana zantar da mu bayanai dangane da sha'anin abin da yake ya gabata daga kissa Annabi Isa. To shine ake gaya mana samar da Annabi Isa abu ne wanda yake cikin baye-baye na ikon Allah, wato kamar samar da Annabi Adamu ne. Annabi Adamu an samar da shi ba uwa ba uba. Abinda Ubangiji ya ce da mala'iku shine: inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Sai ce qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Shikenan an ba su ansa. Ma'ana ni zan yi halitta a ban ƙasa, zan sanya mamayina, halifata. In an ce halifa, wanda zai isar da saƙon Ubangiji. Tunda da aka sako a ban ƙasa, to abu ya zama kuma daban-daban. Can gayya ta Annabi Adamu ce, ko kuma wannan gayya ta Iblis ce. To Ubangiji ya san hakan za ta zama, hakan ƙasan zai kasance, an gane? To kafin a zo a yi wannan ma ya ce to shi ga nasa halifan, ma'ana wanda zai ce ta sa wa mutane su san Allah, su san Allah, su san Allah, har Allah ya naɗa ƙasarsa. To abinda Adamu kuma ya zo, abinda Annabi Adamu ya zo a kansa shine a kaɗaita Allah, ma'ana ya nuna mutane su bi Allah. Shine asalin mutane, kafin a san mutum ma daga kan Adamu aka san mutane. To daga nan dai kuma aka fece hanya ana ta shirin Ubangiji. To cikin yardar nan ta Ubangiji Allah ya samar da shi daga yumɓu. To samar da shi daga yumɓu ɗin nan kaga kowa zai ta mamaki, ba kamar samar da mutum da miji da mata ba. To kuma ga Annabi Isa shi ma an zo an samar da shi daga uwa ba uba.
Kamar yadda bayani ya gabata a baya, abu ne mai nauyi a ce mace ita kaɗai ta haihu, sai dai da namiji. To amma a ikon Allah zai yiwu haka, a ikon Allah. Amma yanzu ka shiga masu binciken likitancin kace da su mace ita kaɗai za ta haihu, sai su ce da kai ta ƙaƙa. Amma a ikon Allah gashi hamma an yi, ba ma za a yi ba, hamma an yi. To don a gane sai Ubangiji ya ce a'a, ai misalin Annabi Isa samar da shi kamar kwatankwacin samar da Annabi Adamu ne. Shi Annabi Adamu gashi nan Ubangiji ya ce khalaqahu min turab, shine inna mathala Isa. Kaga misalin Annabi Isa inda Allah, nan ga Ubangiji, ka mathali Adam, kamar misalin Annabi Adamu ne. Khalaqahu, Ubangiji ya halicci Annabi Adamu min turabin, daga ƙasa, ta yadda aka haɗa kuma sinfofi na ƙasa nau'i nau'i daban-daban kamar yadda ya gabata cikin Baƙara, kuma aka samar da shi min adimil ard. Daga nan kuma aka haɗa masa anasirun arba'at na jinsiya. Summa qala lahu kun, sannan Ubangiji ya ce da shi kasance Adam, kasance halitta, kasance mai numfashi, kasance abin da nake so ka kasance na daga samar da halittu nawa wanda za su fita a tsatsanka, da dai ma'ana da ta ƙunshi haka. Ubangiji kuma ya samar da shi, kuma a tsatsansa ya samar da duk abin da zai fita sunansa ɗan adam. Shine kuma shine ake cewa daga nan ne kuma ya magana da bayi ya ce alastu bi rabbikum qalu bala ko qalu bali, suka ce haka yake ya Ubangiji, kai ne mahaliccin nan namu. To daga nan kuma Ubangiji ya sa Adamu aka sama masa Hauwa mace kamar yadda duk ya gabata a baya. Daga nan kuma aka halitta shahawa ta shiga tsakaninsu. Daga nan kuma suka dinga tanasulin tasalsulin haihuwa bibiyu bibiyu bibiyu, har kuma sai da aka zo autansa shine shi su aka haifi ɗaya. Ma'ana dai samar da kankin kan Adamun daban yake, sannan kuma ga haihuwar Nana Hauwa ita ma daban take, salon halittar da Allah yi. Sai kuma aka zo abin da aka saba samar da mu ta ɗabi'a tsakanin Nana Hauwa da kuma Annabi Adam, miji ya je wa matarsa su haihu. Amma kuma Annabi Isa da aka zo shi kuma sai zama akasin haka. Kaga wannan ya isa ikon Ubangiji. Na'am. Saboda haka khalaqa min turabin summa qala lahu kun, sannan ya ce da shi kasance, fa yakun. Shine sai Annabi Adamu sai kasance ne, sai kasance mutum, kamunsa kamu 60, faɗinsa kamu 7. To yanda aka samar da Annabi Adamu ɗin nan, to ku daina kokonto. Haka samar da Annabi Isa babu kokonto a ciki. Allah ya mana muwafaqa.
Amin.
Sai aya ta gaba. Shi kuma aka ce akwai daga nasarar Najrana, kamar yadda aka buɗe asalin wannan sura, alif lam mim ko Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi. Nasarar Najrana su ka iya da su malamai ne, suna da yawa, suka ɗungo suka zo ga dangana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ko su zo gaba da gaba ko su sa ɗan saƙo, amma ko da lafazinsu dai abin da ake ji suna maimaitawa suna tasawa, su ne da gaskiya. Ma'ana addininsu shine zaɓaɓɓe, annabinsu shine zaɓaɓɓe. Ma'ana wanda aka kawo ma'aiki sallama ba zaɓaɓɓe ne a wajensu. Ka san shi nasara kirista an zai auna maka wasu magwajai, in ba kana da hange ba da zama da malamai sai ya ɓadda kai. Na ɗaya dai kaga Annabi Isa yana zuwa da baye-baye da yawa, ya shafa idon mutum, ya shafa hannu, ya kaza, ko da yaushe bune bune, a wuni ɗaya yawa mutum ya kai 50,000. Ya taka kogi a gabanka, ya tashi matacce a gabanka, hasali kuma an janye shi zuwa sama, kuma an samar da shi ba uba. Kaga dole zai bagar da tunaninka ka ce eh hakika ko yana da wani alaka da Allah ne ko wani kaza kaza kaza, ko ba haka ba. To kuma da an zo an kaɗe wannan kuma an ce duk a ajiye wannan, shi ma kansa Annabi Isa ya faɗa ce manzon Allah zai zo. Saboda haka imani kaga shi zai aiki a nan. In ka tafi da hankali sai ka ɓata. Shi sa har yanzu wanda suka tafi akan wancan falsafa sai suka ɓace. Ai da yawa za su zo su ce su abin da ake Annabi Isa yake so shi suke son manzon Allah ne.
To kuma sun manta da kimiyyar da aka ba manzon Allah duk ta dame ta kowa, ta shanye ta kowa. To wannan take sa sai suka ganin cewa su fa su ne akan gaskiya. To shine aka ce alif lam zalikal kitab, alif lam Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqq. Ma'ana Ubangiji ya saukar da wannan littafi ga sha'aninka ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bil haqqi, da gaskiya. To nan din ma ana sake maimaita musu ne abin da suka zo a kansa, sun sake tuƙowa ne. Ka san aka ce ana magana da malanta, wani ma yana da magana, ina magana da wannan salon magana na malanta zai iya jan hankalin wasu. To shine aka sake ce alhaqqu min rabbika ya rasulullah, gaskiya tana ga Ubangijinka, ma'ana anta ala haqqi, kai ne kake kan gaskiya. Inna dina inda Allahi al-islam, abin da yake dajji a tafiyar nan ta gaba ɗaya zuwa ga Allah shine addinin musulunci. Kenan yau wanda ya biyo addinin yahudanci laisa ala haqqi, wanda ya biyo addinin nasaranci laisa ala haqqi, ma'ana ba akan gaskiya yake ba. Wanda ya biyo addinin musulunci huwa ala haqqi, shine akan gaskiya. To dan ma su gane haka sai aka ce fala takun minal mumtarin, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za su zo maka da shi kaka zama cikin masu sha'anin kaiwa da kawowa abin da suka gaya maka, ma'ana ka tabbata. Kuma shi Allah ya tabbatar masa da zuciyar nan nasa, domin ya ce qul amantu billahi summa istaqim. In ka faɗa ka tabbata kuma a nan, kuma Ubangiji Allah ya tabbatar masa da wannan. Saboda haka kai ne akan gaskiya. To bayan an kai wannan sai kuma abin da za a tono shi na tashin tashina, wanda idan an kai ga shi kuma za a irin abin da za a zo a ce a gurin wanda yake da gaskiya, wancan ko wannan, wannan ko wannan, wa yake akan gaskiya. To a zo a yi fito na fito a shaida Ubangiji duk wanda yake kan gaskiya Allah ya tabbatar da shi, duk wanda yake ba akan gaskiya ba Allah ya kau da shi. A fito kuma a iyayi. To shine ake cewa da shi mubahala. Kai ka ce da gaske kake, shi ma ce da gaske yake, kuma duk kuna nufin hanyar Allah. Kai ka ce kai da gaskiya ce, shi da gaskiya ce, to a fito fili. Kai ka ce in ba kai ne akan gaskiya ba to duk abin da ya same ka ka yadda. Shi ma fito ce in ba shi ne kan gaskiya ba duk abin da ya same shi ya yadda. Mubahala kenan, ma'ana kamar mula'ana kenan, tsinene ne. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka fa man hajjaka fihi ya rasulullah, wanda da ya jayayya da kai cikin sha'anin abin da muka gaya maka ya ce ba zai bi ka ba, ko ba akan gaskiya kake ba, ko bai yarda da sha'aninka ba, in ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da yake ya zaki, ma'ana ya zo maka ne daga sani, ne daga gaskiya, ne daga hakikanin musulunci. Fa qultu, ka faɗa musu ka ce ta'alau, to duk ku kwantar da hankali, duk ku zo, ku zo, ku zo, nad'u abana ana, mu kirayi ƴaƴanmu. Duk ƴaƴanka kace kai duk ina zuwa da duk ku fito. Ina fata an gane. Duk ƴaƴanku da kace duk ku fito, saboda in ma abin ya same ka ya same su, in ma mai kyau ne ya cin musu. Abana ana ƴan wa abana akum, da ƴaƴanku kuma ƴaƴanku su fito. A ja daga a can, a ja daga nan, a shaida Allah waye da gaskiya a cikin ku. Yanzu nan mutum ya tashi daga aiki. Allah ya gyatta mu. Wani sa'ana, haka na da matekunmu ana so a fito gaba ɗaya. Wa anfusana, haka na da kawukanmu. Wa anfus wa nisa'ana wa nisa'akum, ko matayen mu su fito kuma matayen ku su fito. Kaga dangin ka gaba ɗaya a ila ka da su fito. Wa anfusana da kawukanmu, wa anfusakum da kuma kawukanku duk ku fito. Sun kai su kimanin su 120 a lokacin da suke zo suke yin wannan mubarazar, ma'ana tanka lamarin manzon Allah nasarar da jarana suna da yawa. To kuma ka san in aka ƙyale su za su ci gaba da kunna wannan wuta, za kuma ta ci gaba da taɓa musulunci da musulmi, za kuma ta ci gaba da ci har yanzu ma ya aka cika, har yanzu ba suna yaɗa addinin su ba misali. To shine aka yi wannan abin da kuma waye akan gaskiya, ma'ana ana so a tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce annabi ka gaya musu wannan ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Thumma nabtahil, sannan gaba ɗaya mu juyo da sha'anin mu zuwa ga Allah. Yayi mubahala, ma'ana a fito suna cewa mula ana ta tsine ne misali, ma'ana a miƙa sha'ani zuwa ga Allah.
Fa naj'al, sai mu sanya la'anatallah, tsine wa Ubangiji, alal kadhibi, akwai wanda suke ba masu gaskiya ba. Ya Ubangiji, ga mun fito, ga su sun fito, wanda duk ba akan gaskiya ke ba, Allah ka tsine masa. Ke ne fa da ka ga mutum ba gaskiya ne da shi ba, ce a je a sake tunani. To shine aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito da ainihin tsokar jinin jikinsa alaihi salatu wasallam. In an ce ainihin tsokar jinin jikinsa, sai ya ɗauko Hassan, ya ɗauko Husaini, ya kamo su haka, ya ɗauko da na faɗi mai sa ta gaba, ya ɗauko sai dai Ali ce kai to mutum da shi kuma su suno kenan, su biyar, su ake cewa da su ahalil aba'ati, ko ka ce ahalil aba'i. Kamar su ne wanda ya lulluɓe sai ke cewa ya Ubangiji, wa'annan alayen gidana ne. Saboda haka abin da Annabi ce zan dinga addu'a kuma kuna cewa amin. An ce da ya fito a cikin wa'ancan ba wanda ya fito. To kaga haka ita take tabbatar da cewa musulunci kuma tabbatacce ne, gaskiya ne. Domin inda wanda yake shakka yake numfashin da dumi-dumin shi yana ga akwai wani addini tsakaninsa da Ubangiji da gaske ke, to ya fito ya zo buga. Ko ba haka ba ne? Ai ya ce a ce in dai akwai wani ya suke ya sunan su wannan ruhban, wannan masu bautar su suna ga su tsaftatattu ne, su sun ba Annabi Isa shi a daji yake kwana kaza kaza kaza, duk dai wannan tsahara tsarkakar tasu, to ku zo ku zo a buga. Ai ba wanda ya fito. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma kuma zuwa ga sha'aninsa. To daga nan kuma sai tutar musulunci sai gaba take, sai gaba take. Shine aka ce to a makana kuma ba ya kama waɗannan, ma'ana a duka jini to ba sama da waɗannan. Shine suka kasa ɗabaka ɗin kamar haka. Shugaban tafiya shine manzon Allah, to shine as-sayyid, ma'ana shugaba. To masu bin su kuma mukami na biyu sai tsokar jikinsa, na Fatima, sai 'ya'yanta Alhassan wal Hussein, sai mijinta sai dai Ali. Ina fata an gane wannan a matsayin ɗaukakawar daraja kenan. Akwai bambanci tsakanin fadil da kuma mufdil. Ina fata an gane wannan jinin Annabi ne sallallahu alaihi. Annabi ga matsayin da ya nuna masa, amma wani abu sai ya taso za a yi aike a je haji, Annabi ya aika sako, ya ce ina sai na Abubakar, ya ce tashi tafi, in ka je kai musu kaza, kai kaza, ka kaza. Can ayoyi suka sauka ana son a gaya mutane a shelanta musu a filin hajji, sai ce ina Aliyu, sai ce tashi bishi. Bayan ya nisa ya same shi hanya, sai ce aka yi biyo ka, ce to me aka ce? Cewa aka yi ni in sauka ka zama shugaba. Ce a'a, ce aka ka ci gaba, mu bi ka a shugabancinka. Bayan ka isar da saƙo, ni dai wannan saƙon aka ce in faɗi wannan ayoyi guda 30, shikenan saƙo na. Ina fata an gane. To a nan ba za ka yi juyi ga mai gida ba, ka ce kai baka yi da shugabancin sai na Abubakar sai na sai di Ali. A shi na nan a matsayinsa. Gabatar da kuma sai na Abubakar wata makana ce ga Allah. Haka na ga wata makana ta sa yana ciwo kuma sai ce a sa Abubakar yi sallah. Haka ce ko dai a sa Umar ya fi jin zuciya a tsaye shi kai ya kuka, ya ce a sa Abubakar yi sallah, bai maka Usman bai ka Aliyu ba. Haka ta yi za a yi sallah, ce ba na ce a sa wani yi sallah ba, a sa shi yi sallah misali. Wani lokaci ya zo ya same shi yana sallah ya ce an kama kunta, ci gaba, ci gaba misali. Wannan kuma duk ba ta dakushe makanin ɗan uwansa ƙaninsa sai na Ali, Allah ya daɗe shi. Saboda haka ba daidai ba ne kamar za ka yi wannan ma'aunin ka ɗauko makanin sai da Ali ka ɗaga ta misali, wayancan kuma ka koma kana ta dillika kana ta zagi, wannan ba daidai ba ne. Mutum ya zagi sahabi ya ci kafa ba imani, Allah ya kiyaye, Allah ya mana muwafaka. Saboda haka shine suka ce akwai ahlul aba'ati ko ka ce ahlul aba'i. Za ka ga a maulidi wannan baitota da muke waƙa na muƙarriya, ya rabbi salli ala man sabbaha al-hajar, to za ka ji muna waƙa su wannan muna kawo su, an gane. To bayan waɗannan kuma a tafiyar muƙami na sahabban manzon Allah sallama, wai ana son a wasa maka wanda za a ce jinin gidan manzon Allah. To sai kuma inda ake cewa da su Ahlul Baiti, an gane Ahlul Baiti. Ba ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fi illa al-mawaddata fil qurba.
Fil qurba. To ahlul baiti su ne kuma ya haɗar da matayensa waɗannan da aka sa su ma sun daɗa samun muƙami duk suna ciki, da waɗanda kuma suka hayayyafa su waɗannan duk suna ciki. Ahlul baiti, ahlul baiti an gama sai a ce ahlul baiti, ma'ana ahalin gidan manzon Allah sassa, in jininsa ya shafi wannan makana. To akwai kuma alul baiti, ba ahlu ba, alul baiti, kamar ka ce aluwa ne, shi kuma wanda ya biyo sunnan manzon Allah sallallahu kuma yake son manzon Allah sallallahu kuma ya tsaya a kadamin da musulunci ya zo da shi, shi kuma yana cikin alul baiti, ma'ana alayen gidan manzon Allah ne wajen kamanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan kuma idan ka zo wannan salon haka suke zube masa wannan makanarsa. Idan kuma za ka dawo makana aiki a zube ba a jini ba a musulunci a aikace, sai ka ce kuma waye a cikin mazaje wanda za ka ɗauko shi shugaba, sai a ce sai na Abubakar. Sai a ce to su waye kuma na biyu wajen aiki, sai a ce waɗannan halifofi guda huɗu. Ina fata an gane, duk gaba ɗayansu 'yan aljanna ne, sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Usman, sai na Ali. Sai a ce to su waye kuma mai ɗabaka ta biyu, sai a ce waɗannan goman da aka yi musu bushara da gidan aljanna. In ka ɗebo waɗannan hudun suna ciki, sai ka ɗebo shida, Sa'adun wa Sa'id wa Talha wa Abdullahi bin Zubair wa da ake Zubair Awam, guda shida. In ka haɗa da huɗu nawa kenan? 10. Su ne guda 10 waɗanda aka yi musu bushara, ɗabaka ta uku kenan. In kana son ka sake tsallaka ɗabaka ta huɗu, to su ne kuma waɗanda suka yi hijira. La yasawi minkum man anfaqa min qabl fatahi wa qatal, wanda suka yi hijira. In kana son ka sake sa wanda suka yi ɗabaka ta gaba, ma'ana daraja ta gaba, su ne da suka zo aka yi sulhun Hudaybiya, su kuma da su ne kimanin guda 1400, domin ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka, gaba ɗayan su 'yan aljanna ne. Amma kafin wannan hijira an yi Hudaybiya ne shekara ta shida bayan hijira, shekara ta biyu kuma aka yi yaƙin Badar, an gane, bayan hijira. To na Badar ɗin su ne kan gaba, su kuma gaba ɗaya dama na su kimanin 313 duk 'yan aljanna ne. Ko mutum laifi in aka ce da ma'aiki sallama ai wani ya je Badar, sai a ƙyale shi, ya sai aljanna, Allah ya siyan masa. Kamar da aka ce madara Usmanu ma fa'al, Usmanu ne ya haɗa laftu za a tafi yaƙi, ga abinci ga abin hawa. Annabi ya duba ya duba, ce daga yau ko mai Usmanu ba zai cuce shi a gun Allah ba, ma'ana ya yi ciniki da Allah kuma Allah ya siyan masa. To haka wannan gayya 'yan Badar haka suke. To daga nan sai wa'annan 'yan Hudaybiya, su na Badar su kimanin 313, su ku na Hudaybiya da suka su 1400, su ma da qadar radiyallahu anil mu'minina izi bayi'unaka. In dai bayan da kamar malamai kuma suke tace kamar su Jaddu dan Kaisu ba, wanda aka ce duk sun zo amma shi na ƙasan taguwarsa, wanda wa minhum man yaqulu uzalli wala taftinni ala fil fitnati saqat, wanda a shekara ta tara ma da aka ce za a tafi Tabuka sai ce shi dai a yi masa ahuwa, an san shi mutum ne wanda yake fitinanne, in ya ga mace ba a iya kyalewa, kuma an san matan nan na Sham ɗin nan kyawawa ne, kai ya gansu kuma ya fitina da su, dan Allah dan annaba ya ƙyale shi ya zauna a gida. To ba wannan iba dan kai je yaƙi ne, saboda ya san tafiyar wata guda ce kuma sai an sha wuya, ga zafi a wannan watan aka sai ya shiga da sabgan munjaye ce. Domin a can ma ya ake Hudaybiyar da aka ce a zo a yi mubaya'a da manzon Allah, kowa yana sa hannu, shi sai ya silale ya tafi bayan je ƙasan taguwa, sau yana tatsan nonon taguwa, wai ai wayan cewa shi bai san abin da ake yi ba. Ka san halin munafiki, sai an gama ce a ai na kai ba yanzu aka yi a can, da za a ce zo a je a koma, sai kai kuma ya sake silalewa kuma ya gudu. Ita kuma na baya abin da aka yi dalilin da yasa aka yi ta ce aka yi ba a ga sai na Usmanu ba, ya shiga Makka ba zai fito. Wata magana shedan ya kunza ya ce an shahidantar da shi. Annabi ya ce kowa ya zo ya sa hannu, za mu shiga, sai dai in duk ba za mu fito ba, amma sai an ba da Usmanu. To ka zo ka sa hannunka, me kake nufi? Ba za ka fito ba kenan ko? Shi wancan da ya shiga ƙasan taguwa me yake nufi? Kai je a kashe shi ko ba haka ba. To shi yasa in ana magana sahabbai ɗabaka uku ne, gaskiya ne. Akwai muminu na haƙƙa, Haka ba. Qur'ani ai ya faɗa gaba ɗayan da suka zo da annabi a Makka, a Madina, ɗabaka uku ne. Akwai mu'minuna haqqan, ulaika ala hudan min rabbihim, ulaika hum muflihun. Akwai kuma wa minan nasi, munafikai kenan, wannan sai abin da hali. In tastaghfiru lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Allah kiyashe mu. Akwai kuma ɗabaka ta uku, su kuma Yahudawa wanda kwata-kwata ba sa musulunci, ko kuma innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum aw lam tunzirhum la yu'minuna. To ɗabaka ta uku ce. To wannan shine abin da yake akwai su wa'annan kuma sai suka gudu, da suka gudu kuma addinin musulunci ya tabbata, wanda mubahala kuma bata kai ga an fito na fito da su ba, domin an yi ballantana da shugaban halitta abin ai ba zai kyau ba. An yi da Bul'am bin Ba'ur da Annabi Musa, amma me ya kasance? Sai gashi Bul'am yana magana, yana addu'a, Annabi Musa yana addu'a, sai ga mutanen Bul'am bin Ba'ur suna cewa, ya muka ji kana yin addu'a mai zafi akan jama'arka? Sai ce ai kyakkyawa addu'a yake. Sai aka ce ai mummuna kake akan addu'a ka. Sai ce ai kyakkyawa yake. Suka ce ai ga abin da lafazin ka yake faɗa. Ya ce to abu ya ɓaci. Kafin ya gama faɗa abu ya ɓaci, sai ga harshen sai yana zazzagowa zak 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 zak. To annabin Allah yana addu'a, shi ma ya ce zai addu'a, an fito ko shi ko shi, saboda shi mujabud da'awati ne, shi Bal'am bin Ba'ura in ya ɗaga kansa sai ya hango Lawul Mahfuz, duk abin da yake so sai ya gaya maka Lawul Mahfuz. Amma kuma sai aka samu zaɓaɓɓe daga Allah, annabin Allah ya bayyana, sai kuma mutane suka je suka tilo shi, suka zugo shi, suka ce kuma ya zo ya ja da annabi. Ai ba ya ja da annabi, ba zai yi ba. Ai kamar kana da ijtihadi ne, kai ba malami ba, kace zaka ja da malami, ka ɗauko matsala. Shi ba zai ijtihadi ba, zai ja ko ba, amma yana fushi ma yi matsala za ta haife maka. Allah ya kiyaye. Shi kullum a gaban Allah yake, ba fadan Allah ne. Bai da wani aiki illa ba faɗi. Ya kake in ka taɓa fadan fada, abin yana kyau? Kaga ba yin kyau. Ai shi ne wani da ya taɓa wani bazara ke taɓa wani malami, abin ya masa kiki kaka, rasa yadda zai ce akwai matsala ba. Da duhu ya duhu ya je lulluɓe kansa ya tafi gidan malami, ce wani ne suka faɗa da wani inda kuma hankalinsa ya tashi, shi bai san yadda zai da shi ba, kuma hankalinsa ya tashi, ya ce to ga wannan kuma ya kuɗin da ne ba malamin. Ya ce to yake nan ka je ba komai, shi wancan ɗin komai kuma ya same shi. Ina fata ga da safe sai malamin ya mutu. Yo ai dafin san ya tashi, in ya tafi nukiliya ne sai ya je tare. Ba yana ke cewa ba faɗa da malam ba kan me? Ai fa shi kawai ne sai ka samu matsala. Man azali waliyan baka kamar ka zo ka faranta masa ne, kana faranta masa sai Allah ya faranta ma. Amma kana munana masa ko bai ce kala ba sai Allah ya taba ka. To ka je ka taba soja mai yanzu janar da Allah je ka taba shi, kai masa wani mummunan kallo ko ka wulaƙanta da Allah je ka kai. Shi ba fadan duniya ba ne, to je kai masa ka gani. Ya ga hajijiya da mutum. To ballantana na Allah. Allah ya kiyaye. To Allah ya mana muwafaka. Saboda haka haka aka yi wannan, kuma daga baya suka koma musulunci ya ɗaukaka ita ci da har illa masha Allah. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.